Assalamu alaikum. Wato ɗazun ɗazun nan aka gama tattaunawa tsakanin, wato tattaunawa sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a wato babban birnin Oman, wato Muscat kenan, a inda wato aka shafa awowi ana tattaunawa. Wannan tattaunawa ya faro daga ƙarfe 11 na safe agogon Iran, a inda aka tattauna aka kai zagaye na biyu. A zagaye na farko aka tattauna, aka kai wani lokaci, aka shafa a kusan awa 1 zuwa awa 2, a inda aka tafi aka kuma dawowa zagaye na biyu, aka kuma tattaunawa. Wato a rahotannin da muke samu a wannan tattaunawa da aka yi shine, wato kowa ya kawo da bukatunsa, wato indirect talk aka yi, wanda ke shi suka riƙa yi wancan kafin a fara yaƙin kwana 12, indirect talk. A da Iran ta buƙaci a yi direct talk, wato gaba da gaba da ƙasar Amurka, a inda daga baya ta canza ta ce a yi indirect talk. Da za a yi wannan tattaunawar sulhu din a ƙasar, wato a ƙasar Turkey, a babban birnin ƙasar Turkey, Istanbul, a inda Iran ta ce ta fi so a yi a Oman. Wannan abu ya so ya jawo cece kuce, ya so ya jawo a yi cancel din wannan tattaunawan a ba, amma manyan ƙasashe irin wato ƙasashen Gulf sun sa baki, da kuma Rasha da ita China, a inda suka roƙi Amurka da sauransu. A da ta ce to za ta cancel din wannan tattaunawa. To an yi wannan tattaunawan kamar yadda aka gani, kuma an idar an gama, amma kuma ba a cimma wani abu ba, duk da dai shi Abbas Araghchi ya ce an tattauna kuma an samu fahimtar juna, kuma ya ce "It was a good talk." Wannan kalamansa ne, a inda duk da dai ba mu ji daga ɓangaren Amurka ba tukuna, a inda tuni an riga abin nan kuma sun watse, kuma za a kuma haɗewa again a zagaye na biyu, a wato nan da wani lokaci, nan da 'yan kwanaki, a ci gaba da wannan tattaunawa din, wanda yake wato duk da dai ba a san me aka cimmawa ba, amma a wannan tattaunawa ya ƙunshi dawo da wato reviewing din abubuwan da a inda aka tsaya a wancan tattauna kafin a tafi yaƙin kwana 12. Dama shi wancan ya ta'allaka ne akan wato tsaida nuclear program, wato program din nuclear na ƙasar Iran, a inda wato shi aka ci gaba da, duk da ita Amurka ta so ta ƙara cuso wani abu wanda ba shi a wancan, wato ɓangaren missile din Iran an cuso shi a ciki. Sannan aka cuso kuma Iran ta daina baiwa proxies ɗinta kuɗi da makamai. Sannan kuma aka cuso maganan wato zanga-zanga, Iran ta daina kashe mutane da suke zanga-zanga. To amma mun riga mun san abu muhimmanci ga Amurka shine nukiliya da missile ɗin nan, wanda yake kuma lamba ɗaya shine nukiliya din, wanda ita ma Iran ta ce ita abin da ta sani kenan nukiliya, kar a taɓa mata missile ɗinta. To in aka taɓa mata missile kuma mai aka kenan? Ita missile da shi take amfani da shi wajen deterrence, wato wajen kare kanta. To aka ce kuma babu nukiliya, babu missile, ta koma sitting duck. To a inda suka ce su sun yadda ɓangaren nukiliya duk decision za a ɗauka za a ɗauka, amma ban da ɓangaren abin wanda ke shi ma ya so ya jawo kace na ce, a inda dai daga baya dai aka je aka yi wannan zama ɗin, inda aka sha aka zauna aka bayan an gama. Dama shi akwai wato prime minister ƙasar Oman, wato Badr Albusaidi, wanda ke ya saba da wannan aiki, shine ya riƙa kai kawo. In ya je ji na ƙasar Amurka, sai ya koma ya je ji na ƙasar Iran, sai ya ɗauko ya zo ya gama haka. Indirect talk ɗin kenan, wanda ke an daɗe ana irin wannan. Dama shi sulhu kala biyu ne: akwai direct talk, akwai indirect talk. To wanda ke abin da ya faru kenan, wanda yake kuma yanzu haka an riga an kammala wannan wato meeting ɗin na yau, sai kuma za a koma wato haɗuwa again a ci gaba da wannan tattaunawa, a inda wato wannan tattaunawa ya samu wakilcin wato ministan ƙasan wajen Iran, wato Abbas Araghchi, ya kuma samu wakilcin wato mai magana da yawun wato hukumar ministry na ƙasar wajen Iran, wato Ismail Baghaei. Sannan ya samu wakilcin masana tattaunawa akan nukiliya irin su wato Kasim Bari Gharibabadi, akwai kuma Najib Karamji. So a ɓangaren kuma Amurka akwai shi wato Steve Witkoff, wakili na musamman ga shi Donald Trump, akwai kuma wato sirikin Donald Trump, wato Jared Kushner. Da su aka riga tattaunawa, duk da is indirect, amma kuma duk dai an fahimci abin da ake nufi. Next zama akwai possibility din a yi direct talk. To wannan abin da ya faru kenan a yau ɗin nan. Bari.
Kuma a ga next tattaunawa din me za ta haifar. Wannan dai ma dama introduction ne, ga abin da muke so, kai ma ga abin da muke so, shikenan za a ɗauki a je kowa ya kai ƙasarsa. To ga abin da Amerika take so, kai kuma ga abin da Iran, sai a kuma haɗuwa, sai a zo, to sai a samu matsaya. To wannan abin da ya faru kenan a wannan abu wanda yake mun riga mun sani. Duk da dai ita Amurka ta fito da wani sanarwa wanda ya ɗau hankali, inda take cewa wato dukkan ɗan Amurka da ke ƙasar Iran ya samu ya fice. To a wannan abu ya ɗau hankali, ya za a yi kuma an je ana maganar sulhu, sannan kuma ita Amurka ta fitar da wani sanarwa? So akwai wani abu da Amurka take amfani da shi wanda ba a gane ba, wato a fage na diplomasiya. Diplomasiya kala-kala ne. Akwai abin da ake cewa coercive diplomacy, wato diplomasiyar tursasawa. A wannan salo take wa ita kuma Iran. Ita kuma Iran ta fahimci irin wannan diplomasiyar na tursasawa, shi ake cewa coercive diplomacy, wato a tursasa ka ko kuma a baka tsoro. A wannan kayan yaƙi da aka girke a nan gurin, wato girke shi aka yi, ana sane aka girke shi dan an tafi fagen sulhu, ita Iran ta riƙa kallon to ga kayan yaƙi an girke a wurin nan, yaya kenan? Ya kamata ta san yadda za ta yi saboda wannan magana. To ita kuma su ƙasar Iran sun saba da irin wannan abun, ba sabuwar ƙasa ba ce, tsohuwar ƙasa ce, ta daɗe a duniya, ta yi gwagwarmaya, ta yi yaƙi kala-kala, ta yi harkar diplomasiya kala-kala. To wannan shine abin da ya faru, wanda yake yanzu haka dai an ita ba mu ji ta ɓangaren Amurka ba, amma shi Abbas Araghchi ya ce an yi tattauna kuma an fahimci juna, kuma an yi, it was constructive. Wannan abu da ya faru kenan.
To baba, me ake ciki game da matsin lamba da Amurka take ci gaba da yi wa Iran? Ta kai jiragen yaƙi gaɓar tekun Bahar Maliya.
Bahar Maliya.
Sannan kuma akwai buƙata da ita Amurka ta saka a gaba na cewar dole sai Iran ɗin ta aiwatar.
Kamar wacce?
Kana ganin cewar Iran ɗin za ta ba da kai bori ya hau haka cikin sauƙi?
Ba zai yiwu ba, yana da wahalar gaske. Ai wannan abubuwa ne, wato kusan karaya ce ita Amurka ta yi. Wato a yaƙin ma tun yanzu ba a kai ga gwabza da amfani da makami ba. Na iya cewa Iran ta yi nasara. Kuma a shirye-shiryenmu ma da muke tattauna batun Iran da Amurka, ai ko yanzu Iran ta tafi da ladan. Saboda dama na faɗa na ce barazanar baka ce, psychological war ne abinda Iran take, wani yaƙi ne na cimma buri, wanda har nake cewa idan Amurka ta gatsa ta ga jini, to fa sai abin da Allah yi. Amma idan ta gatsa ba ta ga jini ba, to babu yanda za a yi karo ɗaya a yi amfani da ƙarfi irin na soja a ce za a murƙushe Iran. Iran ba Venezuelan Nicolas Maduro ba ce ba, tana da ƙarfinta kuma ta isa ta tsaya da gindinta. Ko Putin ya taɓa faɗa, ya ce kada duniya ta ga cewa ba mu shiga yaƙi dumu-dumu don ta Iran yaƙi ba, imani muka yi cewa ƙarfin Iran ta fuskar makamai da dabarun yaƙi su masu sai da su koya wani. Ki duba drones ɗin da Rasha take amfani akan Ukraine, gudunmawa ce irin wadda gwamnatin Iran take bata. Ko da wannan mutum zai la'akari ya gane cewa abin babba ne. Amma dama na faɗa a cikin shirye-shirye da waɗanda suka sha tambaya ta su ce wai kwa akwai yiwuwa da gaggawa za a ba hamata iska tsakanin Iran da Amurka, na ce yana da wahalar gaske. Darasi ɗaya suka koya lokacin da aka yi rigima ta kwanaki 12 tsakanin Isra'ila da Amurka. Aikin ga da Iran ta bullo da gano wata hanya ta kai su mame ga dukiyoyin Amurka da ke Middle East. Idan aka duba harin da Iran ta kai a Qatar, sansanin sojan Amurka wanda yake ɗauke da kimanin dakaru 3,000 da kuma military hardwares, kayan yaƙi na Amurka. Ai Amurka ta kalli cewa da gaske Iran ba da wasa take yi ba. To gudun irin wannan abin da zai iya biyo baya a maimaita irin wancan abin da ya faru, dole ne mahukuntan Amurka da shi Donald Trump ɗin su sara su duba bakin gatari. Saboda haka ba za, kamar yadda kika tambaya, ba wani abu da za a gindaya wa Iran da sunan sharaɗin da lalle ilalla sai ta bi, in ba ta bi ba za ta gamu da gamanta. Ba Iran ba ce ba.
To Amma abubuwa ne guda biyu.
Haɗe yau wata ƙasar.
In ba a ci Iran da ƙarfin tuwo ba, za a iya cin Ta da manakisa.
Wacce?
Tsawon lokaci ƙasashen yamma, musamman Amurka, na ganin cewar dole a kawo sauyi ga shugabancin Iran, domin ba ta amanna da irin jagorancin da shi Khamenei yake yi a Iran ba. Ba ka ganin cewar yadda ta kafe kai da fata sai ta hamɓarar da gwamnatin Khamenei, abin da take so ta cimma kenan?
Ba zai yiwu ba. Ai hamɓarar da gwamnatin Khamenei abu ne wanda yake da wahalar gaske. Ita kuma Amurkan ta fi kowa sani. Ai ba magana Khamenei ba ce, akwai Khameneis da yawa. Tun lokacin da aka yi juyin juya halin musulunci na shekara ta 1979, ƙasar ce aka ɗora ta akan wannan aƙida da wannan turba, wanda kuma yana da wahalar gaske wai magana batun regime change yanzu a kawo sauyi a kakkaɓa daular shi shugaba Khamenei. Abin in ma ka ce ka kawar da shi a gwamnati, akwai Khamenei irin shi, ba shi kaɗai ba ne ba. Saboda haka Ayatollahs ɗin suna da yawa. Don haka wannan wani abu ne wanda ita kanta Amurka ta san ba zai yiwu ba. Ta yi waje irin su Nicolas Maduro ta kama su kamar 'yan tsaki, ta kawo su Amurka, ta ce za ta yi musu shari'a kan abin da ba ta da justification, ba ta da gaskiyar yin haka, ba ta da dalili, babu halaccin aikata haka. To saboda haka Iran dai ta zama abun nan da marigayi Dan Alalo a waƙarsa da yake cewa wai gunguman dutse ne baka turuwa kungurmi, ba za ka iya tura shi haka ba kamar tayar mota. Abu ne mai wahalar gaske, saboda Iran ta shirya, Iran kuma ta san irin ƙarfinta. Ko yau da safe na ga sako da shi Ayatullahi Ali Khamenei ɗin ya aika, ya ce mu yanzu dakarunmu a cikin shirin kota kwana suke, dan yadda yake nuna karsashin yadda ma suke nema su tunkari wannan matsalar, sun ma fi nuna cewa su da gaske suke a gwabza ɗin.
Shugabancin da Iran take alfahari da shi a yanzu ya fuskanci ƙalubale daga shugabannin Amurka da daman gaske, musamman shugabancin addini na Ayatollah Ali Khamenei. Amma ya kake ganin fada Khamenei take kallon tsarin tafiyar da al'amura irin na Donald Trump a yanzu, in aka kwatanta shi da abin da ta gani na matsin lamba akan sauran shugabanni, misali irin su Reagan?
A to ai dama ita Iran idan kika duba za ki ga shi Donald Trump ya bambanta ma da salon tsarin yadda yake so ya huda da Iran. Kuma abubuwa ne waɗanda suke faruwa don shi Donald Trump ai shi wuta wuta yake so ya ba abu, wanda kuma abu ne wanda ba zai yi ba. Kuma duk wani negotiation da za a yi, ba wai maganar waɗanda aka murƙushe su ba ne lokacin da suke tawayen nan, shi ma fakewa aka yi da shi domin ya zama hujja. Amma babban abin da ya damu Trump ɗin a yanzu, ƙoƙari da Iran ta dage akan bakanta cewa sai ta mallaki makamin ƙare dangi. A yau da nake magana a yanzu, idan Iran ta ce yau ta daina tunanin mallakar makamin ƙare dangi, to wannan tsamar za ta ƙare. Amma yin hakan shine abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, ina shakkarsa.